Takan so Anan ta yi kuka, amma da yake tana da taurin kai sai dai kaga tana ajiyar zuciya. Idan Umma ta ga haka takan ce mata, "Autar malam, wannan sunan saka ta kuka yake, tunan za ta sake kuka." Ire-iren waɗannan abubuwan yana matuƙar damun Umma, don haka ta samu malam ya dawo da maman Aminu. "Ki fita ki bani guri, bana son damuwa. Babu inda zani sai ka gaya min meye nufin ka akan maman Aminu. Ka sa duniya tana zargi na akan na raba ta da uban yaranta. Malam, ka rufa min asiri ka dawo da maman Aminu, domin wallahi ni ma ina dab da barin gidan nan." Ganin yadda take faɗa har da kuka ya sa shi juya mata baya. Idan ya cire munanan halayyar maman Aminu, mace ce mai matuƙar biyayya da sanin darajar aurenta. Kai abu ɗaya yake damunta, son kanta da rashin adalci ya sa shi sake ta ɗaya. Kuma ya san idan ya dawo da ita ba za ta bar Anam ta yi mashi biyayya ba, za ta ci gaba da zaka ta ne. Idan haka ya yi marsisi ya ɗauke kanshi daga batun koman maman Aminu. Ita kuma Umma sai da ya kai ƙarar ta gurin Usman da Aminu tare da Anti Binta. Saka Umma suka yi a gaba suna kallon ta, kowa dariya yake, an rasa wanda zai mata magana. Da kyar Usman ya ce, "Umma, idan kika tafi kika bar malam, waye zai tsaya mishi? Duk halin da yake ciki ya san kina tare da shi ne. Dan Allah Umma, ki duba al'amarin shi, kar ki ce ke ma za ki juya mishi baya. Umma, idan muka yi yaji ke me zaki ce mana? Umma, a halin yanzu ina neman shekaru 40, ban taba yaji ba saboda ni din tarbiyyar ki ce. To yau wacce ta bani tarbiyya ta yi yaji, ni me zan yi gaba? Ina budurwa sa'ar Anum, yau gashi kakarta za ta yi yaji," in ji Anti Binta. "Umma, ki yi haƙuri don Allah, ni dai ban san me ya faru ba, amma tabbas na san ana ɓata miki rai. Don Allah ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce, ba za ku samu na dare ba. Babu komai, al'amin ya wuce wallahi, kawai ya dawo da matar shi shine gaskiyar magana. Idan kuma bai dawo da ita ba zan bar mishi gidan shi, na rantse da Allah ba zan yi kafara ba." Daga haka ta wuce ɗakin ta, ta bar sa a fala. Allah sarki, idan ka ga yadda suka zauna sai sun baka tausayi, domin ko yanayin su ya nuna tsorace suke da matakin da za ta ɗauka, ba san me za su ce wa malam ba. Don haka suka nufi unguwar mahaukata, akwai yayin Umma a can a bayan dutsen unguwar. Suka dame shi da magana, shiru yayi sannan ya ce musu, "Akwai abin da ake mata ne? In dai babu to tabbas za ta iya abin da ta ce, amma ku ce mata injiniya Hayya na ce ta zauna a ɗakin ta, idan kuma bata mutunta ni ba Allah ya bata sa'a." Lokacin da suka dawo aka rasa wanda zai mata magana, sai tsara ido suke tare da kallon juna. Kafin Usman ya yi kundin balar mata maganar, "Wato kun kai ƙara na, na ji kun kyauta min, Allah ya yi muku albarka." Daga haka ta juya ta koma cikin kicin tana haɗa tuwon dare. "Anum me za ta muku? Ba na son tana shan iska mara dalili ne, kuma na san za ta iya fitowa kamar gayan burodi ne." Tashi Anti Binta ta yi tare da shiga ɗakin ta, ta ɗaga labulen ɗakin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku taimake ni ya Allah." A ruɗe suka shigo ɗakin tare da saka salati. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Jin Umma kallon Anum ta yi da ke kwance da fara yana fitowa daga bakinta ta ce, "Usman, ɗauko min man gyaɗa a ɗakina." Da sauri ya juya sai gashi da man gyaɗa. Buɗe bakinta Binta ta yi ta juye mata shi. "Aminu, ka nufi waje yanzu ka amso min madarar ruwa." Kamar zai kifa haka ya bata can sai gashi da tin ɗin madarar yana zuwa aka juye mata. Ai kuwa ta fara amai, goge mata jikinta ku tafi asibiti da ita. Da sauri suka nufi da ita waje. Kallon su da yi tare da tambayar su lafiya. Faduwa ta yi ta bayyana kanta, yanzu antin su Binta. Haka suka sa ta a motar Usman aka nufi babban asibiti da ita. Tunda aka shiga da ita, kasancewar sun san anti Binta ba su sha wahala ba, aka fara ƙoƙarin mata ƙarin ruwa tare da tambayar abin da ya faru. Wa likitan kawai suka wa bayani suka yi shiru. Duk yadda suka so Anan ta farka ranar abin ya ci tura, domin maganin ƙwarin da ta ci yana ƙoƙarin taɓa kayan cikinta, dan ma Umma ta ba da taimakon gaggawa. Haka suka gama ƙoƙarin su akan ta har dare bata farka ba. A gida kuwa Maude ne ya shiga cikin gidan ya gaida Umma cikin natsuwa, sannan ya ce mata, "Ban gamsu da abin da Hajiya Binta ta ce ba, ko dai akan auren ne?" "A'a, ba kai ba ne, kawai faɗuwa ta yi kuma." "Umma, a uwa na ɗauke ki, me aka yi da madara? Kenan Khadija ta zaɓi kashe kanta ne saboda aure na?" Ya faɗa cikin sanyin murya. "Ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka, ka janye neman auren. Wallahi ko mutuwa Anam take ta dawo ba zan sauya tsari na ba, ba zan fasa abin da na saka kaina ba. Mariya, ki saka a ranki auren nan nan da sati 3 da yardar Allah idan an yi ta kashe kanta. Ba ta sha fiya fiya saboda auren ba ne. To wallahi idan Anam take auren nan sai dai na zare ta a cikin yarana." Duk yadda aka so taushe shi amma firma da yake, asali ma ƙara tunzura shi suke yi. Don haka ya hana Umma ita ma zuwa asibitin, ya ce za ta dawo ta same shi. Sannan ya umarci Maude da ya fara shiri babu kama hannun yaro. Bayan fitar Maude ya ɗauke kanshi daga Umma da take kallon shi, tana buɗe bakinta ya ce, "Duk wanda ya ga zai iya tsayawa Khadija na yafe mishi ita."
Don haka ta ja bakinta ta yi shiru, tunda ta fahimci ran shi babu daɗi, ta kasa sakewa ta koma ɗakin shi ta zauna a ɗakin ta. Washe gari da safe sai ga yaran ɗakin maman Aminu suka saka malam a gaba da cewa tunda ta ce ba ta son shi, dole sai shi ne, gashi za mu rasa ta a karin iska. Gaskiya baba malam, ka duba al'amarin yarinyar nan fa, kar ta shiga duniya ba mu sani ba. Allah ya ba da sa'a, wanda bai zo ba ma duniya tana jiran shi, balle wanda ya zo ya same ta a ciki. Idan za ta tafi ku yi min magana, zan ba ta guzurin da za ta riƙe a hannunta. Shiru suka yi tare da jinjina al'amarin malam. Duk borin da suka shirya banza yi da su. Ya gama karyawa ya bar su a gidan, bai saurare sa ba. Bayan tafiyar shi, Safiya da Hafsa suka yi ta tawa Umma rashin kunya. Kasa haƙuri tai sannan ta ce musu, duk wacce ta zage ni sai na saka Abubakar ya mata shegen duka, kuma na ga allon rashin kunyar ku, wallahi ku bi duniya a sannu. Sumi sumi suka bar gidan ransa a ɓace, sun manta alkhairin Umma, gani suke kamar ita ce take kuma rura wutar rikicinsu. Don haka suka fito da niyyar warware Maude. Kallo ɗaya ya yi musu kawai sai ganin shi suka yi ya cika musu ido, babu hanyar da za su mishi ɗiban albarka. Haka suka bar unguwar suka nufi asibitin, inda suka samu Anta Amina da Rabi su ne a jikin Anam, sai rikici take masu, su kuma suna lallaɓa ta. Yadda suka ciccira bai fahimtar da su Anta Amina ba, ɗauka suka yi akan auren suke masifa don su ma sun yi nasu. Kalmar da Hafsat ta furta ya sa Anta Rabi zuba mata ido. Wasu ai farin ciki suke don sun san hankalin wasu a tashi, shi ma malam da ke an tofe shi sai yadda aka yi da shi ya sa ya kafe. Rashin kunyar da kike wa dangin mijinki zaki mana, ko an ce miki bayan da labarin rashin hankalin da kike wa Umma? Rabi, ki yi shiru, kar ki tadda mana hankali a cikin asibitin. Allah ya kyautata ƙarshen mu, in ji Anta Aminatu. Haka suka bar asibitin ransa babu daɗi. Cikin kuka ta ce, dan Allah ku kira min Umma na, dan Allah ku ce Umma ta zo, wallahi ba zan kuma ba. Wato kina son ki ci gaba da janyo wa Umma abin faɗa, shi yasa kika sha fiya fiya. Hankalinki ya tashi, ƴan uwanki suna zargin baba ya kora maman Amina ne dan Umma, bayan kuma ba haka ba ne. Ke ma kanki shaida ce, dan haka mu ma za mu barki a nan ki yi jinyar ki ke ɗaya, a daina zagin mahaifiyarmu. Dan Allah ku yi haƙuri, ba zan kuma ba. Sako Zuzu ta turo min wai idan na sha fiya fiya aka ga zan mutu a fasa auren aura min Maude. Dan Allah ki ce Umma ba da son raina na yi ba. Ga abin duka rashin sanda. Dan haka suka share ta, ba su mata magana ba. A daren ranar Maude ya zo duba ta, ya samu jikinta da sauƙi. Tana kwance a jikin Anti Binta da take bata ayaba. Matar Amina tana matsa mata kafarta. Ta ki ta kalli inda yake duk maganar da suke mata. Asali ma kifa kanta ta yi tare da fara barcin ƙarya. Har ya miƙe zai bata ya kalle ta, sai lokacin ta ɗago kanta. Ta zuba mashi wani uwar kallon banza, ta ɗauke kanta. Juyawa ya zai bata suka bangaji juna da wani mutum. Sannu dan Allah, yauwa babu komai, ya faɗa mishi. Har ya kai zai fita ya ji mutumin yana faɗin, Major General Asadullah Haidar Turab. Cak ya tsaya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. MD Asadullah kai ne? Juyawa ya tare da girgiza kanshi ya ce, a'a, suna na Maude, ban san wanda kake magana ba, amma wallahi kayan mungun kama da shi. Babban sojan ƙasar Nijar, wallahi babu abin da ka bar mishi. Allah sarki, bai ce komai bai saka kan shi fita daga asibitin. Shi kuma mutumin sai jajanta zancen yake yi da kalmar ya koma gurin Maude ya karyata shi. Ajiyar zuciya yi sannan ya shiga abin hawan shi yana nazarin mutumin da ya yi mishi magana. Share maganar ya tare da wurga ta a kwandon shara. Bayan kwana 5 aka sallama nan ta dawo gida. Tunda ta dawo Umma kamar za ta yi fushi da ita, sai kuma ta kasa. Ta ci gaba da kula da ita. Satinta ɗaya da dawowa aka kawo kayan lefe wanda ya taimaka gurin ɗaga mata hankali. Bayan kawo lefen da yake har da su Hafsa a karɓa, bayan za su koma gida ne ta ɗauko kuɗi har 3,000 ta miƙa mata. Ki tafi wani guri ki zauna, idan komai yayi kyau sai ki dawo. To zan yi yadda kika ce. Ta ijiye kuɗin tana kallon shi har ta fita. Kasa aiwatar da abin da Hafsat ta sa ta yi, ƙarshe ta shiga ɗakin Umma tana sallah ta zauna har ta idar ijiye mata kuɗin ta yi. Umma gashi wai na gudu, dan Allah kar ki gaya wa malam yayi masa faɗa. Wace ce ta ce ki gudu? Shiru tai tana wasa da yatsunta. To ba za ki yi magana ba? Kuka ta saka mata. Umma kina fushi da ni da yawa, bana jin daɗin rayuwana. To idan ban yi fushi da ke ba Khadija, wuka zan burma wa ciki na. Ke ɗaya tarkin hana kowa sukuni, saboda ke kullum malam sai ya sha maganin hawan jini, saboda ke ƴan uwanki suke min kallon na raba auren mahaifanku. Gaya min idan ban yi fushi ba in zauna na yi ta dariya saboda kina aikin ƙwarai. Wai har kin san ki sha madarar fiya fiya ki mutu? To sai me dan kin mutu? Wallahi na yi da na sanin renon abin da zai kashe ni da bakin cikin rayuwa har na aurar da sabinta ba su saka ni damuwa ba.
Rilwanu da yake namiji bai saka ni damuwa ba, sai ke Anum. Me na yi miki da yake azabtar da ruhina? Mahaifiyarki tana jin zafi na, ƴaƴana da na haifa suna jin zafi na, mijina yana jin zafi na. Kin yi min adalci? Ai da na san Zuzu ce ta baki shawarar shan fiya-fiya, wallahi kin ji na rantse da wanda rayuwata da mutuwata take hannun shi ba zan taba kawo miki ɗauki ba. Anum, ki yadda yake so, bani kuma dakatar da ke idan na kuma ni shegiya ce ba yar halaka ba. Yadda kika iya ɗaukar shawarar Zuzu, na yi imani da Allah idan aka yi auren haka zaki ɗauko shawarar su. Me amfanin na zauna ina ɓata lokaci na akan ki? An ci mutunci na akan ki, an zarge ni akan ki. Ashe ban cancanci na samu natsuwa ba. Anum, idan Aminatu da Rilwanu haihuwa ta suka yi ta hanyar sunna, ba zan kuma cewa ki gyara kayan ki ba. Idan kuwa a kasuwa suka samar da ni, zan miki magana. Ki saka kai ki fice min daga cikin ɗaki na kafin na saba miki. Duniya ce ta fi bagaruwa jima. Kuka Anum take sanyi amma fir yaki zuwa. Haka ta makale jikin Ummu tana cewa wallahi mutuwa zan yi idan na saka kafa na fita daga ɗakin ki. Ai koran Ummu ya kai ya karɓa ci, tana tashi ta yaƙinin ce ta a jikinta ta wullar da ita waje da ta rasa ƙofar ta. Gashi ana ruwan sama. Ihu Anum take tana buga ƙofar. Umma ita ma a cikin ɗakin kuka take mai mungun cin rai. Tana jin ina za ta iya ɗaukar kasadar rabuwa da Amatullahi ɗanta. Yarinyar da take ji tun ranar da ta faɗo cikin uwarta ita ce ta fara ɗaukar ta tare da rungume ta, saboda an haife ta ta wahala ko numfashi ba ta yi domin ta yi kankanta lokacin, a tunaninsu ma ba ta cika wata 9 ba. Duk iya ƙoƙarin ganin yarinyar ta motsa Umma ta yi ta ɗaura ta a ƙirjin maman Aminu, amma ko gizo. Sai da maman Aminu ta ce mata ki saka ta a jikinki magani kamar ba za ta tashi ba. Anya za ta tashi kuwa? Gwada dai magani. To ya Allah, ga mu gare ka. Mun gode maka. A hankali ta saka Anum ɗin cikin rigarta tare da manna ta sosai a kirjinta, ta kuma ɗauko zani da bargon maman Aminu ta manna Anum ɗin sosai. An ɗaura auren Anum cikin hukuncin Allah, inda aka zauna aka yi mata wa'azi sosai mai shiga jiki. Ya yi nasiha sosai malam ga ma'aurata, sannan aka tashi taron. Anum ta yi laushi kamar ba ita ba. Burinta ta isa gidan, ta gaji da wannan tsayuwar. Zozo, ba ki ga kayanta ba ne? Yayi kaya da tsuki ta yi sannan ta ce ba kayan ba ne matsala ta, auren ne bana son ta yi. Asali ma ni bana son Anum ta samu ci gaba da natsuwa a rayuwarta. Gani nake za ta wuce ni duk inda nake tsammani samun damar nasara sai na ga waccan tinkiyar ta wuce ni. Waye ya taba kawowa wancan mai shayin zai yi abin da ya yi mata? Walimar nan da abin da za a raba shi ya ɗauki nauyin shi. Gaskiya iyayenta ba ƙaramin shige-shige sai da suka sa shi mata barnar kuɗi. Ya kika ga idan na lalata komai auren ya dawo kaina? Cikin tsoro da ruwan ciki ta ce imana haka na iyayi. Aure mai shayi ke na aure mai shayin zaki ce. Ba mu aure ba ki gane. Tarawa da ragewa in dai ba so kike na ce an yi asarar tara ba. Ana gurin walimar sa Anti Binta da matan kannanta suka nufi gidan da Anum za ta zauna. Matan abokan Maude suka buɗe musu, mamaki ne ya kashe su sakamakon ganin yadda aka tsara cikin gidan kamar a GRA ko wani unguwar Bauchi. A hankali suka shiga cikin gidan suka yi cikin uku, ɗaya na gefen shi wanda aka raba da ƙofar gilas har kana iya hango falon wanda aka zuba mishi kayan alatu, domin wata babban sinima TV ne a falon, sai wasu irin kujerun alfarma wanda ya watsa su a falon tare da labulen da zaka gani kasancewa mamallakin kayan gurin ya san me ke damun shi. To kenan ai da ya gaya mana falo biyu ne da a'a kin ga ya shigo gari ci rana, dole ya nuna duniya shi din yana son auren yar ƙasa, in ji matar Musa wato Zinatu. Kallanta Anti Binta ta yi ta ce mata ba na son rashin hankali, sannan suka nufi kicin inda shi ma aka mishi tsarin shi irin na yan gayu. Kai gidan ya tafi da zuciyar Anti Binta har take gaya musu idan a hankali suka shiga gyara gidan. Dama an kawo kayan tun shekaran jiya, don haka aka shiga kimtsa ko ina tare da shirya kayan. Masu saka labulaye suka zo aka saka da su sosai, suka kintsa ko ina. Kicin biyu yayi mata, akwai wani a tsakar gidan wanda ya kasance madaidaici ne, sai bayan gidan tsakar gidan yadda ba za a dame su a cikin gidan ba. Akwai wani ɗaki ma a tsakar gidan, cikin kuma ɗakuna uku ne, ɗaya nashi, ɗaya nata, ɗaya kuma an zuba kayan da ba za su yi amfani akan lokaci ba. Don haka bayan sun gama wajen ƙarfe 7 suka rufe gidan. Sun kashe kuɗi na fitar hankali domin gas ɗinta babba ne har za ta iya gasa kek. Sannan suka fito zuwa gida, suna shiga suka sami Baba Hama ta zo tana ta faɗa. Wato Bello, dan ba da kuɗi shine ba za ka gaya min za ka aurar da yarka ba, sai dai na ji labarin a wata uwa duniya. Nan ta yi ta faɗa. Malam da Baba Hama 'ya'yan maza ne, dan ɗakin su malam shi ɗaya aka haifa, amma yana da 'yan uwa kuma su ma sun zo wanda suke uba ɗaya.
Da yake mutum ne mai zumunci, take gidan ya cika da 'yan uwa da abokanan arziki. Anam tana kwance akan cinyar shi, ta ɗaura kanta akan cinyar shi sai kuka take. Taɓa baki babu haka ta yi sannan ta ce mishi, "To Bello, idan ba ta son auren sai ta zauna ku jiƙa ta kamar kanwa." Shafa kanta yake cikin murmushi. Anumalla, kukan ba zai kare ba ne? Idan kina kukan sai na ga kamar akwai abin da na tauye miki. Ki yi shiru kin ji, ki je Allah ya tsare gaban ki da bayan ki. Insha Allah babu namijin da zai wulaƙanta min ke da izinin Ubangiji. Ki zauna da shi da zuciya ɗaya. Allah zai albarkaci zaman ku. Bana son kawo ƙara, bana son rashin kunya. Ba sa'an ki ba ne, ki girmama shi kamar yadda ummanki take girmama al'amarina. Yadda yake mata nasihar sai jikinta ya mutu. Bayan ya gama aka kai ta ɗakin Umma da take ciki uwar ɗaki. Kallon ta Umma ta yi, jikinta yayi mungun sanyi, musamman da ta fahimci halin da yarinyar take ciki. Shafa kanta ta yi sannan ta ce mata, "Zauna ku bani guri ku kuma." Fita suka yi, Umma ta kawo mata ruwan addu'o'i sannan ta ɗiga zuma ta bata ta sha kafin ta kuma ɗauko wani ruwan rubutu ta bata ta shanye. Sannan a lokacin ta ɗauko kunun tsamiya ta miƙa mata, tana sha tana kuka. "Kina son kullum ana kawo miki kunun tsamiya da na gyaɗa ne?" "I Umma na, ɗumame fa, duk abin da zai fito hannunki ina son shi." Shafa kanta ta yi sannan ta ce, "Malam ya shirya miki bazata, amma kuma ya ce sai kin zauna lafiya a gidan mijinki. Idan kuma kika ki zama to ni dai ban san me zan ce ba, amma zaman da zaki yi a ɗakin mijinki shi zai baki damar samun wannan abu. Kar ki yarda ki yi abin da zai fasa miki kyautar. Babbar kyauta ce, kuma Allah yana kallon ki. Idan kika zalunci mijinki ba zai bar ki ba." Umma ta yi mata nasiha ne matakar shiga jiki, kuma dama malam aikin hajji ya biya mata, shine abin da ya yi mata na aure, domin komai 'ya'yanta sun mata, babu abin da zai mata sai ɗan kuna ne da ya sanyo atamfofi ya zuba mata su, ya sa Rulwani ya kai gurin telanta ba su sani ba. A yanzu ma das ɗin jikinta nashi ne wanda ya yi mata a cikin kayan. Bayan ta fito ɗakin Umma, hannunta ɗauke da wani zoben gwal ɗin Umma. "Anna, me kike so a ɗakin ki?" ta tambaye ta tare da danna kukarta, don ita ma tun Anin bata tafi ba ta fara kewarta. "Umma na, babu, duba dai ba za ki rasa ba." Haka ta tashi ta duba nan ta duba can, bata samu komi ba, sai sauka da idanuwan ta yi akan zoben gwal ɗin. A hankali ta kalle ta tana zub da kwalla ta ce, "Ba za ki bani ba Umma na?" "Me yake so?" Zoben hannun. Zare shi ta yi tare da saka mata, dama Antara bace ta saya mata, don dukkansu sun saya mata. Don dukkansu sun saya mata, haka ta saka mata. Wai ita Ummu a nata tunanin idan ta yi haka yarinyar hankalinta zai kwanta da gidan mijinta, kuma haka take fatan samu. Bayan sun gama aka mika ta ɗakin maman Aminu. Ni ba da abin da zan gaya mata komai ba, ta san abin da na umarce ta. Idan ta kiyaye ni da ita za mu zauna lafiya, idan bata kiyaye ba to ai ta san sharaɗi na. Daga haka ta koma ɗakin ta. Kallon bayan ta Anam ta yi tare da sauke kanta ƙasa da idanuwanta da suka yi jajir. Allah ya bata Umma ne domin ta taya ta kuka. Haka kuma ya bata mamanta domin ta saka ta kuka. Ta zaɓi muradin zuci sama da ita kanta. Ta nuna mata ba lallai ba ne dai ka yi abin da zai faranta ran kowa, matuƙar za ka faranta ranka. A zuwa yanzu ta fahimci wace ce Umma Mariya, wacce Mama Hauwa. Jin hannun Abubakar a kafadar ta yasa ta sake kuka. Haka yayin ta mazan, wannan ya riƙe ta, wannan ya kamo hannunta. Ko da aka fita Ista ba su wuce da ita gidanta ba, sai da suka zaga da ita tashan Babaye tare da zagayowa ta titin Baba Sidi Firamare Sukun har cikin ɗakin ta suka kai ta tare da zaunar da ita a bakin gadon. Riƙe hannun Aminu ta yi tare da sauke ajiyar zuciya akai-akai. A watar malam. Ki zauna lafiya da mijinki kin ji, duk abin da yake buƙata ki yi min text zan turo miki ko na zo da kaina. Haka yayin ta maza kowa yake mata alƙawarin zai mata kaza idan ta zauna. Ta yi kuka, ta yi kuka, tana ji tana gani suka tafi abinsu. Su kansu kukan tausayin ta suke domin sun san baya ga dole aka da aka mata tana buƙatar rarrashi. Bayan sun watse aka bar ta daga ita sai Shukura da Jidda yar Antarabi, sai Ummi ta yar Abubakar ta fara mai sunan Umma, Fatima yar Anta Aminata. Haka suka cika ɗakin cas ana ta hira. Suna zaune, Ila ya kawo masa abin tabawa tare da katon leda cike da nama, sai jak mai ɗauke da ti, sannan ya ce, "Don Allah Anum ta zo, Maude na son ganinta." Anta Anum ta shi ji, babu inda zani. To ai ko bari na kira Umma na gaya mata, in ji Ummi ta. Da sauri ta miƙe har tana tuntuɓe kamar za ta faɗi. Dariya suka saka mata yadda suka ce za su gaya wa Umma ta miƙe a tsorace. Fitowa ta ta hango ƙofar gilas ɗin ta gan shi zaune yana kallon tashar ƙwallon ƙafa. Tsaki ta yi ƙasa ƙasa sannan ta shiga cikin. Ɗago kan shi yayi tare da kallonta. Ban taɓa ganin abin da ya hana ni sukuni ba kamar ki ba. Alhamdulillah da na same ki a matar aure na. Ɗauke kai ta yi tare da zama a nesa da shi. Tasowa ya yi tare da rufe ƙofar gilas ɗin sannan ya yi jifa da ki ɗin. Allah ya gani ya jima rabon shi da mace, don haka yake jin zai rage zafin shi ya koda ko za ta hana shi buga wasan farko ne.
Dawowa ya zauna a kujerar da take zaune mai cin mutum ɗaya. To ba wani auki ne da ita ba, don haka ya zauna tare da matse ta. Dago kai ta yi ya ja mayafin da aka rufe kanta da shi. Kallon juna suka yi, sai ta ga yayi mata wani gandarere. Bakin shi ta ji a goshinta. Kafin ta fahimci me yake nufi, tuni ya sauko kumatunta ya shiga bata wani kiss wanda ya yi mata shigan bazata. Nake shi ta cikin kuka domin yadda yake bata kiss gaba ɗaya yana neman ɗaukewar duniyar ta alfarma ce. Kallon shi a matsayin bakauye dan cirani ya tsayar mata da komi. Ita kanta ko a bakin zuzu bata taɓa jin wannan abun ba, domin wuta wuta yake gabatar mata da kanshi. Kukan da take yi ne ya ɗauke cak, domin ba za ta ce ga asalin abin da take ji ba, ba na wasa ba ne. Ji take kamar ba a duniyar mutane take ba. Rike hannun shi ta cikin kuka da bori ta ce mishi, "Ya ishe ka, wallahi ka taɓa ni ka ji, na rantse da Allah ka bani lasisin shiga bariki kenan kuma da igiyar aurenka." Haɗa bakin sa ya tare da nuna mata ba bariki ba ta shiga duniyar. A guje ya bata damar haka kafin ta ce me Maude ya haura katangar yar gidan malam. Sai dai ganin yadda take ƙoƙarin ƙwace kanta tare da fashewa da dariya ta ce mishi, "Wallahi ka kuskura ka taba min budurci na, sai na fita na bi wasu mazan da aurenka. Idan kuma kana ganin ƙarya ne, ka taba min shi." To mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirin.